'Yar gata ce, babi na 77. Bismillahirrahmanirrahim. Bata jira jin me zai ce ba ta kai filet nata kicin ta zo wucewa ɗakin ta kenan ya danna mata kira da ke. Ba sunana ba ke kenan. Whatever, me kike nufi? Me kuwa abin da kai ni ma shi na yi. Kina nufin kin canza min kwaɗo na ƙofar gidana? Sosai ma kuwa, kai ma ba haka kai ba? Amma yarinyar nan ba ki da hankali wallahi. Hankalin ne ya jawo hakan ai, sai da safe. Wallahi Ruki bana wasa da ke. Ki zo ki buɗe min ƙofar nan. Saboda ka je ka samu mata a waje kana shafa su. Ina Adil? Da wuri ta shige ɗakinta tare da sa lock. Tsaye ya yi wajen totally out of it. Wai shin me ya auro wa kansa ne? Ba yacce ya iya ranar dole ya cancelling fitar nasa. Washegari kuma da safe ta je ta buɗe mai ƙofar. Kamar shekaran jiya yau ma ya kirawo mai gyara ya sake canza mishi lock yacce da daddare ya samu ya fita fati abinsa. Washegari ita ma Ruki ta kirawo mai gyaranta ya sake canza mata lock ɗin. Haka fa suka ci gaba da wasan yara. Shi Adil sai ya biya kuɗi ake canza mai lock ɗin. Ita ko Ruki a kyauta mai gyaran yake mata, saboda na gida ne shi. Ganin kuɗinsa na iya ƙarewa a hakan ya haƙura kawai ya bar ta. Ya zamana yanzu ba kullum yake zuwa fati ba, ran da za shi tun safe idan zai wuce ofis sai ya ɗau kayan da zai sa ya fita da shi, sai ka ce dole. Daga ofis ya wuce gidan su Zara ya ɗauke ta wajen magariba ya wuce gidan Mami ya ci abinci ya watsa ruwa ya wuce fati abinsa. Ruki dai ta shiga damuwa. Don kuwa ba abin da ya fi ci mata rai kamar ta ji Adil na zuwa fati. Lokaci suka sa ita da Safiya suka shirya tsaf suka je gidan su Safiya. Bayan dogon binciken da suka yi har suka gano gidan nasu. Kamar abin da suka yi wa Nusi haka suka yi wa Zara ma. Sai dai ita Zara idanuwanta a buɗe suke. Kaca-kaca suka yi da Ruki wanda daga ƙarshe sai da Ruki ta rufe ta da ɗan karen duka a idon mahaifiyarta da Safiya ta yi mata riƙon da ba ta iya ƙwatar kanta. Liƙis ta daka Zara da ke nan 'yar firit, sannan ta koma mota ta fito da galan na ruwan da take cutar mutane ta ce acid ne. Ita sam sai ta watsa wa Zara. Nan fa Zara da mom nata suka kiɗime. Wannan wace irin mahaukaciya ce? Zara ba ta son abin da zai taɓa mata fuska. Don haka ta yi ta roƙon Ruki tana haɗa ta da Allah kan ba za ta shigar mata harkar miji ba. Sai da Safiya ta sa baki kamar da gaske, sannan Ruki ta haƙura suka fice. Tun fa daga wannan rana Zara ba ta sake picking call na Adil ba. Ita ta san me ta gani. Daga bakin 'yan anguwa Adil ya ji abin da Ruki ta sake mai. Gida ya koma ya kwakwaɗe ta inda take threatening nasa kan idan har ya sake taɓa ta wallahi sai ta ƙona Zaran, shi kuma ta yi zaune kan ruwan cikinsa. Rayuwa na ta tafiya, duk girlfriend da Adil ya yi Ruki na sane da ita. Sai ta bari alaƙar nasu ya yi ƙarfi sannan ta je da galan nata ta tada bori ta tsoratar da bayan Allah. Haka Adil ya kasa yin gaba. Bayan nan kuma ga ƙananu-ƙananun ɗauke-ɗauke da take yi mai. Saboda ba kuɗi yake ba ta ba yanzu ga shi har yanzu ita ta kasa samun aiki. Sai na lecturing, ita kuwa wai ba ta so. Daga yau ta satar mai 2,000nsa sai gobe 1,000, kai at times har biyar. A dalilin haka ya bar ajiye ko ƙwandala a gida. Gaba ɗaya rayuwarsa ta gama hargitsewa da kalar tashin hankalin Ruƙayya. Ya yi da na sanin sakin Zainab. Haka kawai ba ta yi mishi komai ba ya ɗau karan tsana ya aza mata, ya rinƙa cutar ta. Mai ya sa ya yi hakan? Cikin ikon Allah Ruki ta sake samun wani cikin, wanda yana sati 5 again ta sake ɓarin shi. Abin ba ƙaramin damun Adil yake ba. Ba shi da burin da ya fiye mai ya ga jininsa yanzu. Ya dawo daga rakiyar neman mata saboda ko ya yi ba riba sai ma asara. Ya yi ta kashe musu kuɗi daga ƙarshe Ruki ta kora masa su. Ga shi nan ne kawai da Ruki suna maneji. Zizi, da rasuwar Baba watanni da ɗan dama kenan yanzu. An tafi wata 5. Zainab lokaci yana ta tafiya. Lokaci-lokaci take zubar da hawaye idan ta tuna da rasuwarsa, amma kusan a kullum kam sai ta yi tunanin shi. Ta fannin heartbreak nata ma yanzu ba laifi saboda gaba ɗaya ta manta da Adil. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Babu ranar da za ta wuce ba ta yi tunanin Yaya Al'amin ba. Ba ta da mafarkin da ya fiye mata ta sake kasancewa matarsa again, saboda ta faranta mishi. Manyan mutane da dama sun leƙo kai don neman hand ɗin Zainab ɗin marriage, amma gaba ɗaya sai dai ta yi ta raina musu hankali, ita ba za ta ƙara aure ba, Yaya Al'amin take jira.
Fatima matar Ibrahim ma ta sake haihuwa, inda ta samu 'yarta again wanda shi Ibrahim da ita Fatima suka yi wa Zainab takwara. Kasancewar situation nata na rashin haihuwa, Mama ta yi ta yi da ita su je asibiti a duba ta don sake tabbatar da komi da kuma duban ko da akwai taimakon da za a iya mata a gyara mahaifar, amma ta ƙi, saboda ba ta son abin da zai sake jefa rayuwarta cikin ƙunci. Zizi ta ɗau son duniya ta ɗaura wa 'yar Ibrahim mai sunanta, ko a mafarki ba ta taɓa kawowa a ranta Ibrahim zai yi mata takwara ba. Ɗaya daga cikin alkhairin da ya fito daga tafiyar Baba shine jituwa da kuma so tare da haɗin kan da ya sake yaɗuwa a tsakanin yaran shi. Kowa ya yi mata farin cikin wannan takwara da ta samu. Wani lokaci idan ta riƙe mini Zizi sai kawai ta fara kuka, tuna ita fa yanzu shi kenan ba za ta taɓa ganin jininta ba. Adil ya cuce ta na har abada. Ko bayan suna ma Zainab ta ƙi dawowa gida, sai da ta ƙara yi musu wani sati biyun sannan ta dawo. Kafin wannan karon Fatima ta ji daɗin zama da Zainab. Komai Zainab ke yi mata, wanka wa Mama, shirya ta school, dafa abinci, wanke-wanke da shara ne kawai mai aiki ke yi. Ibrahim shiri sosai suke yi da Zainab yanzu saboda ta daina yi mai rashin kunya. Har wani lokacin yake neman tsokanar ta, wai ta ɗan yi mai rashin kunyar nan nata mana, ya yi missing ɗin dukanta. Kafin Zainab ta baro Abuja sai da wani friend na Ibrahim ya ganta ya kuma yaba mata da ta yi mai sosai, kuma yana son ta da aure. Da idan abokansa ya ce yana son Zainab yake jin haushi, wannan karon murna yake, ya zo ya sanar da Zainab. Sai dai sam ta nuna mai ita ba ta da buƙata, tare da yi mai ƙaryar wai ita ba ta son danginsu su zo suna goranta mata a kan rashin haihuwarta. Amma kuma don tana son ta zo ta koma wa Al'amin ne take yin hakan. Zizi ta yi nisa sosai ba laifi ta fannin haddarta, tana neman izu 17 kenan, hadda ras a kanta. Wani jin waƙa duk ta daina sai jifa-jifa. Ana cikin haka ne rana ɗaya bayan Zainab ta ɗauko yaran Maryam ta kawo su nan gida suka jiyo ana knocking daga bakin gate. A lokacin ma abinci take bai wa Ummi. Ramla na gefe tana cin nata. Ramla na jin knocking ta miƙe a guje za ta je ta buɗe. Haka take ita mayyar buɗe ƙofa ce, kuma ba ta tambayar ko waye, kawai ita buɗewa take yi. "Ramla, dawo nan," Zainab ta yi maganar tana ƙoƙarin tashi daga zaune. Sanye take da wata purple lace mai touch na black and white. Kanta a buɗe, ta kama gashin ta gu ɗaya tare da sa lanƙwashe shi. "Oh, ni zan buɗe, Anty Zainab." "Ki dawo na ce, zan buɗe ai." Ko sauraron ta Ramla bata yi ba ta ƙarasa da gudu ta buɗe. Sai gani kawai ta kan bindiga na mata sallama. Da gudu ta koma bayan Zainab tana laɓewa. A to, maganin wanda bai jin magana kenan. Ke ba wai ba kya jin magana ba? Wata ran ɗauke ki za su yi su tafi da ke. Bata ƙarasa maganar ba ta ga Mad General Al'amin sanye yake da yunifom nasa mai sake ƙayata shi. Ɗayan hannunsa na ɗauke da wayoyinsa. Gefensa da kuma bayansa sojojinsa ne suna guarding ɗinsa. Wani ƙwarjini ya sake yi mata. Dama Yaya Al'amin na da kyau haka? Ta tambayi kanta a zuciya. Ita da ta ɗau kyan farin taka ne kawai da shi, ashe ba haka abin yake ba. Yaya Al'amin, ko da za a fenta sa baƙi kyan nan na nan yacce yake, sai dai farin na ƙara mai ne kawai. "Wow" kawai take ta furtawa a zuciyarta. Ta kasa cire idanuwansa a kanta. Gaskiya ba ƙarya, time da suke tare ya ɗan faɗa. Shi ma kallon nata yake na tsawon lokaci, duk da Zainab ta ɗan ƙara faɗi da haske tun lokacin da ta fito daga gidan Adil, amma har a yanzu ba ta kai kauri da kuma hasken da take da shi ba time da take gidan Yaya Al'amin. Anytime ya kalle ta, banda kyau da take ƙara yi masa ba abin da yake gani. Bayan minti 2 sannan ya kawar da kansa, ita ko har a nan ta kasa daina kallon nasa. Ta ma manta ba ɗankwali balle hijabi a jikinta. Ya gyara maƙoshinsa ganin kallon nata ba na ƙarewa ba ne. Shi tambayar kansa ma yake me Zainab ke yi a gida? Don ba shi da labarin ta rabu da Adil. To ko dai ta zo yini ne? Baki na ɓari, gwiwa suna shaking ta ce, "Yaya Al'amin." Still ba tare da ta cire idanuwanta a kan shi ba. Ashe Allah zai sake kawo mata ranar da za ta sa masoyinta a cikin idanuwanta. Addu'a ɗaya take yi a ranta a yanzu haka, Allah ya sa miji na garin da Baba ya yi mata fata kafin ya rasu shine Yaya Al'amin. "Na'am Zainab," ya amsa cikin muryarsa mai sake tafiyarwa da mutum da imaninsa. Nan fa zuciyar Zainab ya yi wani irin bugawa. Bata san ta yi missing Yaya Al'amin ba sai da ta jiyo wannan zazzaƙar muryar nasa. "Anty Zizi, kin san wannan mai bindigar ne? Wallahi mugu ne, kafin ya mana dush-dush mu mutu."
Cewar Ramla tana ɓoyewa still a bayan Zainab. Dariya ta ba wa Al'amin wanda hakan ya sa ya murmusa sosai. Zainab ba ta daina kallonsa ba. In ji wa baby? Ba wanda zai harbe ki kin ji, zo abinki, ya nuna mata hannunsa, shi ma Al'amin gwana ne wajen son yara. Kafaɗa ta buga, a'a za ka min dish-dish in mutu. Dariyar nasa ya yi tare da cewa, ba abin da zan miki, ku jira ni a waje. Sai a nan Ramla ta ɗan ji iska. Zo yanzu to kin ga sun tafi. In je Anty Zizi? Ki je Ramla, wannan uncle ɗinki ne ba abin da zai miki. Ba gardama ta je, ya ɗaga ta sama ya shiga jero mata tambayoyi sai hira suke wane tun da sun san juna. Kasa daina kallon su Zainab ta tana mai sake tsanar kanta da ta biye wa Adil, ba ta rungumi ƙaddara ta yi wa iyayenta biyayya ba. Da yanzu haka sai dai Al'amin farin cikinta ya ɗau bebinsa. Can Al'amin ya dawo da kallonsa kan Zainab da ta kasa daina kallonsa tun ɗazu. Ba ta bari idanuwansu ya haɗu ba, ta yi sauri ta kawar da idonta a kansu tare da maido su kan Ummi tana wasa da hannunta. Shi kam ma ya ɗau Ummi 'yarta ce saboda Ummi na nan sai ka ce wacce ba ta yi shekara 2 ba. Sam ba ta da tsawo, Ramla ta fi ta girma. Ramla, wace wancan? Bebin Anty Zizi ce? Wacce Uncle Saldiya don sunan da ta sa mai kenan. Murmushi ya mata sannan ya nuna Ummi. Oh, sunanta Ummi. Ummi, ya nanata. 'Yar Anty Zainab ce? A'a. Anty Zizi fa ba ta da baby, ƙanwana ne. Au haba, ashe shi yasa na ga kuna kama. Ummi baby zo kin ji. Ai ko ta buga kafaɗa tare da kama ƙafafun Zainab gagam. Tambayar nasa na wancan 'yar Anty Zainab ce ya tsaya wa Zainab a wuya. Bata ankara ba ta jiyo idanuwanta na neman cikowa da hawaye. Da ƙyar ta samu ta haɗiye kukan sannan ta gyara ta ce, ka shigo ciki Yaya Al'amin, bari in yi wa Mama magana. Ok, tana ciki ne? Ya tambaya yana ba ta attention ɗinsa. Eh, bismillah. Bayan ta ya bi yana wasa da Ramla da ke ta faman shafa sajen fuskarsa, tana cewa irin na daddy na. A falo ta ce ya zauna, ita kuma ta yo ɗakinta inda ta ɗau gyale ta yafa. Har a nan kamar jela Ummi ke ta binta. Kicin ta nufa tare da ɗauko masa ruwa da Five Alive ta kawo har gabansa ta ajiye. Ai da kin bari Zainab. A'a Yaya Al'amin, ko ban tambaya ba na san daga tafiya kake. Ta yi maganar tana tsiyaya masa da lemu a jikin kwaf. To na gode. Bari in yi wa Mama magana. Tana miƙewa Ummi ma ta shiga bin bayanta. Ummi, ba za ki bar Anty Zainab ba ki zo mu gaisa? Ai Uncle Saldiya ka bar Ummi, ni ma haka take min wataran kamar bata san ni ba. Sai na share ta kawai. Kai ma ka share ta. Ni kaɗai ma na ishe ka wasa. Kai kawai Zainab ta kaɗa sannan ta shiga ciki ta sanar da Mama da ke fitowa daga bayi bayan ta yi wanka. Allah sarki Ma General, ki ce mai gani nan zuwa, kun gaisa ne ke? A'a, yanzu zan je mu gaisa. Yauwa je ki, ni ma gani fitowa. Komawa falo ta tarar da shi da Ramla sai game take bugawa a wayarsa, tana zaune bisa cinyarsa. Daga can nesa ta zauna tare da zaunar da Ummi a gefenta. Ina yini Yaya Al'amin? Lafiya Zainab, ya ɗago kai yana kallon ta. Mun yini lafiya? Lafiya ƙalau, ya gajiyar hanya da kuma aiki? Alhamdulillahi, ya muka ji da haƙuri Baba lokaci ya yi? Alhamdulillahi Baba lokaci ya yi. To Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi, ya kuma kai rahama kabarin shi. Amin amin, na gode Yaya Al'amin. To masu saurare.